Ta aya kashi na 33. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sa, taimakonka nake nema don Allah. Kallanta ya sannan ya ce, ba ki da matsala Miss Arrogant, ina sauraron ki. Sa, na san ban isa na samu ilimi akan kwamfuta ba. Sai da can ma ba so nake ba. As you know dai, san bana son karatu. Amma a ire-iren kallon American films da nake yi, na ga idan suna son su gano abu suna amfani da abubuwan da suka shafi kwamfuta wurin gano abubuwa da dama, kamar su trackers ɗin nan, CCTV cameras irin wadda ba sa buƙatar dogon wayarin na wutar lantarki da dai sauran abubuwa. To ban sani ba ko kana da ilimi akan hakan. Kallon mamaki ya sakar mata. Ke kuwa Miss Arrogant, me ya kai ki? Me zaki da wannan abubuwan? Murmushi ta, Malak, duk wanda ya taimake ni akan wannan aikin nawa zan bashi $1,000. Kalanta malam yayi. Hafsat, a nufin ki 112,000? Ke ina kika ga waɗannan kuɗin? Wani murmushi ta. Malam, idan ka haɗa da wanda zai taimake ni zan baka $500. Albashinka na wata nawa kenan a kwana ɗaya? Miƙewa yi tsaye. Idan dai zaki bani wannan kuɗin, mu je na haɗa ki da Zubair Mascom, dan shi ƙarshe ne sosai a wannan ɓangaren. Tana murmushi ta ce, muna zuwa zan baka su, ba wai sai an jima ba sa. Yana washe baki ya ce, to Miss Arrogant, mu je. Haka suka fita, ya shiga gaban mota dogarawa ya zauna, ita kuwa tashi ta shiga katotuwar jeep baƙaƙen Land Cruiser suka ja suka tafi. Basu wani sha wahalar neman Zubair Mascom ba. A nan dai bata ɓata wa unkul nasu lokaci ba, ta sallame shi ya tashi yana godiya. Tare da mamaki yaushe ya shara ta samu duniya har haka take yawo da dogarawa cikin manyan motoci na alfarma. Wannan kenan. Hamad kum kai kawo yake da jarida yamma a hannunsa yana nanata karatun maganganun da Hafsat ta faɗa. Wato tsakanin da Allah da yarinyar nan so take ta yi wasa da hankalinsa. Ta gama fallasa asirinsa kuma sannan yanzu take so ta yi amfani da hikima da dubara wurin kawar da tunaninsa akan cewa ita ce ta faɗa. Yaya zai aminta da wannan? Banko ƙofar ɗakin aka yi ne ya ji hankalinsa ya juya yana kallon Kairiya. Da gaba ɗaya wurin ranar bai sanya ta a idonsa ba. A hankali ta tako zuwa inda yake, fuskar ta gabaki ɗaya tashi hankali ya bayyana, ta ce, me kake so ka mayar da ni ne wai Hamud? Anya baka baiwa Hafsat dama da yawa ba kuwa? Ta fita a media tana yayata cewa ita matarka ce. Kai sa'anta ne tana yar aiki? Baya ga haka, menene ya sanya ake ta zargin magana da ake tunanin kana yi? Me zaka ce min game da wannan? Kaucewarsa ya kawai ba tare da ya ce mata komai ba, ya ta riƙo hannunsa. Menene gaskiyar abin da yake tsakaninka da Hafsat? Me yasa za ta shigo har ɓangaren ka? Akan me kake nema ka mai da ni shashasha ne wai? Dafe kansa da ke barazanar rabe masa gida biyu. Me yasa zuciyarsa take so ta yi wa Hafsat biyayya ne na kin ciwa kowa komai akan maganar nan? Akan me zai zauna a haka? Ƙwace hannunsa yayin da ta sanya wata mahaukaciyar ƙara. Ta zauna a bakin gadon tana ƙara yin mai sauti. Bai saurare ta ba ya bar cikin fat ɗin. Zuciyarsa babu daɗi. Saƙon waya ya tura wa Uncle J kamar haka. Ya dace ka zo ka gaya wa Kairiya maganar auren nan. Ta so ma zargina, tana min tambayoyi akan Hafsat. Bana so tsegumi ya tashi daga cikin gidan zuwa gaba akan bana mata adalci. Yana gama tura wannan saƙon ya nufi wurin mahaifinsa da ke kiransa. Wannan kenan. Zama zaki suna wulaƙanta ki akan wata, ki bincika ki ji, wallahi aure aka ɗaura musu. Kwata kwata Prince bai miki adalci ba. Ki gaggawa yin ramuwar gayya tun kafin lokaci ya ƙure miki. Dafe kai kai ta, wannan shine karo na barkatai da ake tura mata ire-iren waɗannan saƙonan tun bayan da suka sauka a ƙasar nan. Cikin fusata wannan karan ta tura da reply. Ina so na ga mai turo min wannan saƙon ido da ido, za mu yi maganar sirri. Tana aika saƙon, wanka ta shirya tsaf irin shirin ƴaƴa da kuma matan sarakuna, sannan ta jeru da kuyangi ta nemi jagorance ta zuwa fadar sarauni dan ba za ta iya kai kanta ba. Dan dama sau ɗaya ta je. Gaisuwa irin ta girmamawa suka yi da Bahar, sannan ta ce, ranke daɗe, magana na zo mi akan Hafsat. Hafsat da ke cikin ɗakin Bahar ƙirjinta ya mugun doka, ta ƙara matsawa sosai jikin ƙofar ɗakin. Duk da laɓa ba halinta ba ne ba, amma wannan karan sai ta ji ta kasa nutsuwa. Bahar ta tsatsage haƙoranta ta kalle ta ta ce, to kuma dai gimbiya, to me ke tafe da ke yau kenan? Murmushi kai da ta sannan ta ce, raɗe raɗin magana nake ji da kuma ƙananan maganganu da ke tashi ana gaya min wai saura sati 2 mu zo garin nan. Aka ɗaura Hafsat aure da mijina. Ni kuma na tabbatar duk faɗin masarautar nan ke kaɗai ce ba za ki gaya min maganar da ba gaskiya ba ce ba. Shi yasa na zo in ji daga majiya mai tushe. Kallanta Bahar ta yi sannan ta kawar da kanta ta ce, kafin zuwan ki masarautar nan wani al'amari ya faru mai ɗaure kai wanda shine ma sanadin miƙa ki aure da mahaifinki a wurin Hamude. To al'amarin ya faru ne akan wannan Hafsat da kike gani, kuma An riga da an shirya musu aure a tare tun kafin naki. Don haka shine yanzu aka cika alƙawarin. Kallon mamaki kai da ta mata, sannan ta ce, "Au, wai dama wannan ita ce karuwar tasa da aka ce yayi wa fyaɗe ko yayi wa ciki ne kuke ta kare-kare? Shine tsabar ci baya kuka aura masa ita ba? Dan mutuwar zuciya shine saboda ni bani da daraja aka haɗa ni da karuwa zuwa US, aka mayar da ni wawiya da bata san me take yi ba. Lalle ma kun cika." Bata fuska Bahar ta yi, sannan ta ce, "Ke, idan rashin daraja kike ji, ki san da wa kike magana, kin ji? Dan ni nan ban san komai ba sai daraja ta. Duk wata hatsabibiya la'ananniya bata isa ta tako kafarta har nan da ce za ta gaya min la'anta ko rashin daraja ba. Idan bakinki kuma ya kuma buɗewa kika ƙara tunanin aika muggan kalami akan Hafsat ɗina, wallahi zan ɗebe darajar da ke kanki in wargar a bola." Cike da rashin kunya ta miƙe. Yarinyar da bata da wani suna da ya wuce karuwa, dan kina uwar sarki ko kakar yarima sai aka ce a gagara a gaya miki gaskiya? Kun zalunce ni, ma ina da yanci ai. Miƙewa Bahar ta sanan ta ce, "Rashin daraja ta isa ka kariya yanzu. Kin ga fita a nan, fita a nan, ki bani guri, kuma kar ki kuskura ki kuma tunanin zuwa inda nake daga yanzu har abada. Ni mai daraja, duk wanda kika ga yana rabata to kuwa tabbas babu la'anta a kansa, dan daraja ne. Ke kuma baki da daraja da zaki faɗa, ni kuma ina faɗa, don kuwa na yi sa'a da kakarki." Kai ta fita fita daga ɗakin tana ƙunƙuni kwashe da alkyabba mai tsananin sauyin tsiya. A ƙofar fita daga ɗakin ta karo da Hamud, shi ko ya bar wurin sarki ya zo gun Bahar. Wani kallo ya bita da shi, shi kaɗai ya san ma'anarsa. Lalle wannan yarinya ba saiti a kanta. Shekar kukan Hafsat ce ta dawo da shi daga duniyar tunanin da ya je. Inda Bahar ma ta je ta tsaya a ƙofar ɗakin tana kiran Hafsat. Taka shi ma idan tun zuwan Kairi yake bayan ta ya san kukan me Hafsat ɗin ke yi. A nan ya sanya hannunsa ya murɗa handle ɗin da ke a wurin ƙofar. Ya buɗe a hankali ya tura kansa ciki. Ganin ta yashi a cikin saman tiles ya sanya ya tura jikin shi duka ciki. Wannan ne karan farko da ya ga tana kukan gaske. Tabbas kalmomin Kairi sun mata zafi. Bahar bata bi bayansa ba, yanayinsa kaɗai ya isa nuna mata cewa ya ji komi. Sunkuya ya ɗauke ta cak ya ɗaura ta akan gado. Sannan ya sunkuya daidai kunnen ta ya ce, "Do not take what she said to your heart. I apologize on behalf of my queen." Ɗago jajayen idanuwan ta ta sauke akan shi sannan ta ce, "You are repeatedly making them same mistake all the time. So kake ka tona mana asiri? I told you not to talk ever again, amma kaman baka ji ni ba. Ko ina ido ne akan ka. Ko rigar jikinka kada ka yarda da shi. Just go to your queen and let me be, please." Idan rufe bakinsa ta da hannunta sannan ta ce, "Shh! Don't you dare say a word, just leave me, please." Bai ce komai ba sai yatsansa da ya kai ya share mata hawayen idanta, sannan ya miƙe ya koma gun Bahar. Nan ma kuka ta saka masa. Yau na ga rashin daraja ne tun ba. Yanzu kai Hamude, dama wannan mara daraja kake rayuwa da ita? Wacce la'ana ta yawa yawa a kanta har ba ta ganin girman babba? Da hannu yake ta bata haƙuri, amma daga ƙarshe kukan da ya barta tana yi sai da Hafsat ta ajiye nata kukan ta soma lallashi da ban haƙuri tukunna. Wannan kenan. Yau a wurin meeting ma Hafsat ce ta shirya za ta je a maimakon Amina. Ƙarfe 1:30 na dare ta fito da shirinta. Mask ne kawai bata saka ba, yana hannunta. Muryar da ta ji a gefenta ne tilasta mata tsayawa. Ta laɓe ba su ganta ba, don ko daga gefenta suke. Tana kallo suka nufi inda bata nufa ba. Inda ta nufa, ita ma da sauri ta sanya mask ɗinta ta bi bayan su duk cikin sanda. Haka suka taka a tare su su biyu, ita kuma ita kaɗai. Sai da mintin yayi nisa sannan ta tsinkaye muryar da ba za ta taɓa mantawa da ita ba tana cewa, "Wannan bidiyon suna da yawa a hannuna, bana ji dan an mata barazana wata tsiya ce. Idan har saƙonninmu ba su shige ta ba, to wannan shi shi kaɗai ne makamin mu gare ta." Nisa wani daga ciki yayi sannan ya ce, "Ai saƙon ƙarshe ta amsa mana da me muke so, kuma na bata adireshin inda za mu haɗu gobe. A Mararaba Hotel, room 113 floor." Babban cikinsu ne ya ce, "Ka samu wuri mai kyau gaskiya, kar ka bata damar jin tsoro, ka gaya mata dukkan sirrukan mood da bata sani ba. Ka ƙara da wannan abu na cewar uwarsu zaluntar sarki take yi. Zaluntar sarki ta yi, shi shege ne. Gaba ɗaya ka lalata matashi a ranta." Murmushi ya yi wannan ɗin sannan ya ce, "Allah ya ja sarki, na ƙware sosai a wannan harkar, ka kwantar da hankalinka." Gyara zama sarki ya sannan ya ce, "Mutane 12 muka gayyata a wannan taron, ya nake ganin wurin 14 suke ciki? Wurin mutum 14 a ciki, lallai a tabbatar da an damƙe masu mana kutse, kuma kamar koyaushe a kashe su a nan a binne su."
A cikin nan gurin ba za su tsira ba. Cikin Hafsat ne ya ba da wani sauti ku da ya sanya kowa sai da ya ji, don kuwa tabbas Amina ta sanar mata yau ba a gayyace ta a mitin ba. Ta ce ai ba za su gane ba sai ta je. Kenan ta kira mutuwar ta ko menene? Tana tsakiya da wannan tunanin ta tsinkaye muryar ogan yana cewa, kowa ya faɗi lambarsa mu ji idan mun gayyata da shi. Kowa da lambar da muka bashi, kuma kun san ba ma ba da lamba a jere, kamar ni yanzu ni ne lamba ta 794. A nan kowa ya fara miƙewa yana faɗan lambarsa har aka zo kan wani. Yana miƙewa sai ya sanya hannunsa ya rufe bakin Hafsat da kuma hancinta da hannunsa ya watsa wata bauda. Take ya cizgi hannunta suka bar cikin hall ɗin a guje. Ita dai Hafsat bata san ko waye ba. Biye kawai take da shi a guje. Ta yi gudun har ranta ya ɓaci, gashi kuma bin su ake yi da gudun fanfalaki. Wata hanya ya ɗauke tare da ɗauke hankalin mai bin bayan nasu. Hannu ya sanya ya rufe mata baki. Bayan sun shiga lungu, ga duhun dare, ba za ta iya gane waye ba. Suka ƙura wa juna ido a cikin duhun, dukkanin suna iya jiyo yadda sautin buga zuciyoyin junansu ke bugawa da ƙarfi. Zuwa wani lokaci da ba zai wuce minti 3 ba ya sake ta, sannan ya fita daga lungu yana fitar da sautin haki. Har ya ɗaga hannunsa yana tambayar wasu. Kun yi nasarar ganin su kuwa? Ni ban same su ba. Ɗayan yana kallon sa ya ce, bibiyar sai yanzu ba zai amfane mu ba da komai ba. Shugaba ya suma, don haka mu koma, akwai mu koma kawai kafin ƙugiyar kwantacciyar maciji ta ga mu ta gane sirrin mu. Haka suka juya zuwa ɗakin taron na sirri, zuciyoyinsu babu daɗi. Suna mai jin raɗaɗin abin da suka faɗa a gaban waɗannan. Dafe zuciyarta ta da ke ƙoƙarin faso ƙirjinta ta fito, ta soma sauke numfashi sama-sama. Tsananin tsoron da ta shiga. Jikinta ba ƙaramin rawa ya hau yi ba, sai da ta daina jin takun sawun tafiyar su da mintuna 2 zuwa 5, sannan ta zare mask ɗin ta cire baƙar rigar da ke jikinta ta zube su a nan, sannan ta fito daga cikin wurin tana waiwaye. Gab da za ta shiga fat ɗin ba har aka riƙo hannunta a zabure ta ƙwalla ƙara. Da sauri ya rufe mata baki da hannunsa a cikin raɗa a kunnen ta ce, daga ina kike a cikin wannan daren? Gano cewar Habun ne ba ƙaramin kwantar mata da hankali ba, tace cikin sauke numfashi, alhamdulillah. Sannan ta lemo ta lafiya a jikinsa. Shi kuwa hakan da ta ba ƙaramin tasiri yayi a jikinsa ba. Sungumar ta baki ɗaya nan ɗin ma lafiya ta a jikinsa. Tana sauke gajerun numfashi a wahale. Ji take tamkar wani macecin rayuwarta ne ya zo. Kai tsaye cikin gidan ya shiga, dogarawa masu tsaron ƙofar ba su ce da su komi ba. Har ɗakin da yake mallakin ta ya shigar da ita, ya ajiye ta akan gado. Hannu ya kai janyo mata hular da ke kanta ta rufe sumar da ta leƙo a ta gaban kanta, yana nazarin yanayin ta ya ce, daga ina kike yanzu? Kawar da kai ce daga duban sa, sannan ta ce, kai daga ina kake yanzu? Murmushi yayi kafin ya ce, kina da ban mamaki Hafsat, kina ganin kamar ke kin fi kowa wayo ne ko me? Amma nike kamar kin samu fawa da zaki iya kayar da ni. Ki sani nan masarauta ce, kuma duk wani wanda yake kulla sharri ko alkhairi a kaina yana da masaniya a kansa. Lokaci kawai na baya kowa da zai bawa aya zaƙinta a hannuna. Wallahi bakina da na rufe na tsawon shekaru sai na fanshe shi akan makiyana cikin ƙasa da watanni 6. Idan kika je ki gaya wa manyan ki su shirya, kuma sun yi sake dan zaki ya girma. A shirye na zo kuma tabbas sai na kayar da su, ni ne nasara. Suna takamar suna iya wargaza ni, kuma ina takamar zan iya wargaza dukkan shirin su. Sai na zame musu ƙarfan kafa fiye da yanda ya taka mai martaba sarki masarautar Hankaka ya wargaza azzaluman masarautarsa. Duba littafin Ta Faru Ta Ƙare don samun yanda ta kaya a wannan masarautar. Suna tabbatar na rugurguza aniyarsu, kuma wallahi summa tallahi billahi azim ni Hamud na yi alƙawarin ko da raina zai zama fansa ne sai na wargaza sirrin maƙiyana sannan a hankali. Miƙewa ta yi zaune sannan ta ce tana kallon sa ido cikin ido, na taɓa gaya maka cewar you are a coward ko? To yau ma zan kuma nanata maka, you are nothing but a coward and just that. Ni kake zuwa kana yi wa barazana? Ni da banda kaddara ban ko san da wanzuwarka ba. Ka zo kana faɗa da mace, macen ma yar shekaru 17, kai kuwa ka take wa 30 baya. Ka je kai faɗa da maza mana, ba ni ba. Yes, I'm an informer, yanda kake tunani haka ne. Ina bibiyar rayuwarka ne, kuma ka sani saka ni akai ba zan saurara ba, kuma sai na ga bayan wannan coward life da kake living. Do your worst and lastly, ni ka daina min barazana, don duk wani abin da nake ba fasawa zan yi ba. I promise wanda suka saka ni sai na tabbatar na ƙarshen wannan rayuwar da kake so. Wannan rayuwar da kake so idan barazana za ka yi, ka je ka nemi magautanka maza ba ni ba. Bakin ta ya matsa sai da idon ta yi ja, amma bata koyi ƙoƙarin kwantar da kanta ba. Shi kanshi idon shi yayi jajir, jijiyoyin gefen kansa duk sun furfuto raɗo raɗo. Fatar fuskarsa ta yi jajir saboda tsananin fusata ya ce, ni ke cewa coward ko? Ni ke gaya magana yadda duk kika so ko?
Me kawo ki rayuwata? Me ke so ne? Idan kuɗi ke so zan baki, amma ke fitina ce a rayuwata. An turo ki kusanci da ni saboda kawai ki wargaza rayuwata. Ke kika fi kowa cutar da ni. Kin bata min suna, ki min tabo irin wanda ba zai goge ba har abada. Kin zo kin raɓe ni saboda burin wasu, baki da alaka da wannan masarauta. Akan me zaki haka? Ya ƙara shi magana yana ture kanta gefe. Murmushi ta mai ban takaici sannan ta ce, to a nan za mu tsaya, sai ku biyo.